Zama na amana aka so ga masoyan juna, zama na lumana ni da ke mazauna tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna, zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Alto. Shiko Faruk ko a jikinsa sai ma ya koma bisa kujera ya zamansa, yana ƙara gyara rungumar da ya yi wa ɗansa a jikinsa. Kana ya zuba masa ido cike da tsantsar ƙaunarsa. Ranar a gidan su Fa'iza Faruk ya kwana, inda Alhaji Bukar ya sa aka gyara masa wani ɗaki da ke ɓangarensa. Bayan sun gama cin abincin dare, ya tashi ya tafi ya kwanta. Wanda kuma sai lokacin ya yarda Fa'iza ta karɓi Arif a hannunsa, don tun lokacin da ya karɓe shi bai sake yarda ya bar hannunsa ba. Shiko yaron kamar dama ya san a hannun mahaifinsa yake, ya yi luf yana ta bacci abinsa. Washe gari suna zaune dukkaninsu a falo suna cikin karyawa ne Jamila ta kira Faruk a waya. Da kamar ba zai ɗauka ba, amma sai wata zuciyar ta ce ya ɗauka, tunda ita ba ta da laifi, kila kuma bata ma san abin da ke faruwa ba. Har sai ta kusa yankewa kafin ya ɗauka, inda yana ɗagawa ko gaisawa ba su tsaya yi ba, Jamila take gaya masa cewa tun jiya aka kira ta da daddare Muhsin ya yi mummunan hatsari, an kawo shi asibitin Barau Dikko da ke Kaduna, yana emergency, an kwantar da shi, gashi nan babu yadda yake in banda bakinsa da ke motsawa yana kiran sunansa yana neman gafararsa, babu wani abin da yake motsi a jikinsa. Shi da Faruk tunda ta fara maganar yake sauraron ta, a gefe guda na zuciyarsa kuwa cewa yake lallai Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai dai shi bawa ya zalunci kansa. Kasancewar wayar a speaker ya saka ta, yasa duk abin da Jamilan take faɗa su Hajiya Nazifa da su Hajiya Umaima suna ji, don haka har haɗa baki suke wajen cewa haƙƙinka ne kawai ya kama shi, kuma ya ga ishara tun a gidan duniya. Shi dai Faruk rasa abin da zai ce wa Jamila yayi har ta kashe wayar, dan ya ce shi dai ba zai taɓa barin garin nan ba sai an mayar da aurensa da Fa'iza. Aikowa shigari da rana ana idar da sallar azahar, Alhaji Bukar ya gaya wa liman, aka tara mutane aka sake ɗaura auren Faruk da Fa'iza a karo na biyu. Bayan awa 2 da ɗaura auren, Alhaji Bukar ya shigo gida ya sa aka kira masa Fa'iza, ya yi mata nasiha sosai, kana ya umarce ta ya ce ta je ta haɗa kayanta, yanzu nan za su tafi da mijinta. Haka ta miƙe jiki a sanyaye ta tafi ɗakin su. Ta je ta fara tattara kayanta da na Arif tana shiryawa cikin manya-manyan akwatuna. Sai da ta gama shirya kayan nasu tsaf sannan ta dinga jawo akwatunan ɗaya bayan ɗaya tana fitowa da su babban falo. Bayan ta gama ta yi wanka ta shirya tsaf, ta zura bakar doguwar rigar a baya. Ta yane kanta da yalar rigar, kana ta fesa turare ta fito. Kasancewar ranar Asabar ce yasa suka haɗu dukkaninsu har da su Hafsat da Hibba da su Alhaji Bukar ɗin da Sajiya Umaima da Momi da Hajiya Nazifa da uban gayya Faruk, sai kuma uwar gayya Fa'iza da kuma Khadija. Gabaki ɗayansu suka haɗu suka shiga motar Alhaji Bukar wacce ke cin mutum 12 cif, direban sa ya ja su zuwa Kaduna. Bayan allo da kayan Fa'iza a but, don su daga can asibitin kai tsaye Delta zai wuce da matarsa. Lokacin da suka iso asibitin da aka kwantar da Muhsin ɗin kuwa, suka same shi cikin mawuyacin hali, sai faffaɗar abubuwa yake ta yi yana kuka yana faɗin a kira masa Faruk ya zo ya roƙe shi gafara ya yafe masa. Mahaifiyarsa Inna Atika ita ma tana kuka tare da ƙannansa, ita ko Jamila tana can gefe guda a tsaye tana kallon ikon Allah. Ita kuma Khadija sai kuka take yi saboda asirin har lokacin bai sake ta ba. Yana cikin wannan halin Alhaji Bukar ya matsa ya ce fa dole sai an kira masa wanda ya masa wannan asirin don a karya sihirin. Muhsin yana kuka ya ce, Baba Ja'e ya ce idan ya maida layar a bakinsa ya tauna asirin zai kare. Nan ya ce a je cikin motarsa da ya yi hatsari da ita, tana can a police station, a duba za a ga layar. Da aka je aka duba kuwa an yi sa'a layar tana nan. Lokacin da ya saka layar a bakinsa ya tauna, sai ya kalle ta da muryarsa irin ta marasa lafiya ya ce, Khadija, ba na son ki, ba zan aure ki ba, ke ma ba kya so na ko? Aiko da sauri Khadija ta gyaɗa kai cikin ɗaga murya tana faɗin, eh, ba na son ka kuma ba zan aure ka ba. Daga haka asirin ya karye. Khadija ta koma kusa da ummanta ta zauna tana share hawayenta, iyayenta kuwa sai hamdala suke yi suna gode wa Allah. Shigo Muhsin sai kuka yake yi yana faɗin, Faruk, ka yafe min, ka gafarta min abin da na yi maka. Faruk dai bai ce masa komai ba, ya tsira masa ido kawai yana kallonsa, dan shi har yanzu abin mamaki da al'ajabi yake bashi, wai shine Muhsin ya yi wa asiri kawai dan ya mallake shi.
Wanda Allah ya sani ba dan Muhsin ɗin ne ya faɗa da bakinsa cewa ga abin da ya yi masa ba, da ba zai taɓa yarda ba. Nan dai Faruk ya biya komai na kuɗin asibitin, hatta da kuɗin da za a yi masa aikin shine ya biya. Sannan ya bawa Inna Atika kuɗi masu yawa a hannunta, ya ce ta riƙe ko da za a nemi wani abin. Don likitoci sun ce dole sai an yanke kafafunsa saboda ba za su ƙara maruwa ba. Suna cikin haka ne Jamila ta matso gaban su riƙe da takarda a hannunta da biro, ta miƙa wa Muhsin ɗin tana kuka ta ce, "Ungo, maza ka rubuta min saki na, dan ba zan iya ci gaba da zama da masaki ba." Gaba ɗayan su ɗagowa suka yi suka kalle ta. Ita ko Jamila ko a jikinta ta kaɗa kai ta ce, "Wallahi saki na zai yi, dan ban ga abin da zan zauna da shi ba in yi." Da sauri Hannatu ta taso cikin ɓacin rai tana faɗin, "Yanzu saboda kin ga Allah ya mai da shi haka shine kike son ki guje masa, Anti Jamila?" Cikin taɓe baki ta ce, "Eh, saboda ba zan iya jigilar wahala da musaki macuci kuma maci amana ba." A zafafa Hannatu ta yo kanta, ta ɗaga hannu za ta ɗauke ta da mari. Aiko tun kafin ta kai hannunta Jamila ta fitar da nata hannun ta ɗauke ta da wani bahagon mari wanda a take ya ɗauke ji da ganinta na wucin gadi. Inna Atika na ganin haka ta ƙarasa da sauri ta shiga tsakiyar tana kuka ta ce, "Kin ga Jamila, ki yi haƙuri, kawo takardar na bashi rubuta miki sakin ki kamar yadda kika buƙata." Aiko babu kunya Jamila ta miƙa mata takardar, ta koma gefe ta riƙe ƙugu tana jira. Shi ko Muhsin banda kuka babu abin da yake yi. Haka ya ɗago hannu na rawa ya karɓi takarda da biran ya rubuta wa Jamila saki ɗaya ya miƙa mata. Da sauri ko ta matso ta karɓa tana dubawa ta gani, ta taɓe baki ta ɗauki jakarta ta fice tana faɗin, "To Fa'iza, Allah ya kiyaye hanya ya ƙara kare ku daga sharrin mutum da aljan." Dukkaninsu babu wanda ya tanka mata sai Faruk da a zuciyarsa ya ce, "Amin amin." Su ma basu wani jima sosai a asibitin ba suka yi musu sallama suka fice. A ranar 'yan gidan su Fa'iza suka koma gida. Yayin da ita kuma Hajiya Nazifa ta wuce gidanta bata koma Kanan ba. Su kuma su Faruk su ma gidansu suka wuce, inda washe gari tun da asuba suka gama shiryawa suka wuce Delta. Bayan sati 3, zaman Fa'iza da Faruk zama ne na farin ciki da tsantsar ƙaunar juna, wanda a cikin wannan sati ukun wata irin shakuwa da zazzafar soyayya suke gwadawa junansu. Don sai a lokacin Faruk ya yarda ya kuma amince cewa ya yi aure yana da mata. Saboda wani irin salon tarairaya da Fa'iza take nuna masa, wanda har baya son ya ga ya fita ko nan da can, kwata-kwata baya son ya ga yayi nesa da ita, sakamakon wata irin shakuwa da soyayya mai ƙarfi da tsayawa a zuciya da ta ƙara shiga tsakaninsu. Gefe guda kuma ga ɗansa Arif da ya fara wayo ya yi wani irin ɓulɓul da shi abin gwanin ban sha'awa. Wanda kuma a daidai wannan lokacin kamfanin sadarwar da Muhsin yake aiki suka turo mai da takardar kora daga aiki gaba ɗaya, sannan kuma suna tuhumar sa da ciwa kamfanin su bashin banki wanda suka bashi nan da sati 2 ya biya, idan ba haka ba za su kai shi kotu. Ranar Inna Atika ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Gashi yanzu kowainar mata daina yi saboda babu jari, don zaman sa asibiti jinyar Muhsin ya lashe komai, ciki kuwa har da gidan Muhsin ɗin. Yanzu sai gidan da suke zaune a ciki wanda Faruk ya siya musu. Shi kaɗai ne ya rage musu, amma duk wata kadara sun gama sai da ita. Muhsin da ke gefen ta zaune akan keken guragunsa duk yayi baki ya rame, shi ma kukan yake yi sosai yana kaɗa kansa, wanda idan ba kwakwaran sani ka yi masa ba a baya, da wuya yanzu idan ka gan shi ka iya gane shi, saboda yadda ya rame ya lalace duk ya fita hayyacinsa. Gashi tunda abin nan ya faru aka yanke masa kafafu ya daina magana da kowa, sai dai kawai ya dinga binka da kallo. Ana haka kuwa sati 2 ta cika aka kawo musu sammaci. Inna Atika na kuka ta sa aka daga gidan da suke ciki aka sa shi a kasuwa. Ranar da aka fara zaman kotun kuwa riƙe Muhsin aka yi saboda ya kasa magana, ballantana a samu ko iya kare kansa ne yayi. Gashi gidan nasu ma tun da aka sa shi a kasuwa ta yin banza kawai ake masa, wanda ko da an sayar kuɗin ko rabin kuɗin da ake bin sama ba za su kai ba. Ana cikin haka Inna Atika hawan jininta ya tashi, ta yanke jiki ta fada a tsakar gida, suka kai ta asibiti, amma kasancewar babu kuɗi a hannunsu yasa aka ƙi karɓar ta. Haka suka ɗauko ta suka dawo gida. Hauwa tana kuka ta ɗauki wayarta ta kira Faruk, ta gaggaya masa dukkanin abin da ke faruwa da irin halin da Inna Atika take ciki. Tsananin tausayin Inna Atika ne yasa Faruk ya kira Hajjiya Nazifa ya gaya mata komai. Kana ya ce ta sa Hajiya ɗauke ta a kai ta asibiti a duba ta, sannan a bata kulawar da ta dace, kuma a siya mata magunguna da komai da komai. Hajjiya Nazifa kuwa har mamakin irin zuciyar Faruk ɗin take yi. Wani lokacin kuma idan ta tuna mahaifinsa sai ta ce gadonsa yayi, dan mahaifinsa ma haka yake. Shi ko Faruk ji yayi kwata-kwata ba zai iya jure irin halin da aka ce Inna Atikan tana ciki ba. Dan baya jin ko me Muhsin yayi masa zai iya banzatar da Inna Atika, dan tana matsayin mahaifiyarsa ya kasa taimaka mata bayan Allah ya hore masa abin da zai taimaka mata da shi. Haka kuma shi ba zai taɓa bi ta kan matsalar Muhsin ba.
Inna Atika kawai ya san zai iya kulawa da ita iya iyawarsa. Haka dai Hajiya Nazifa da kanta ta zo ta ɗauki Inna Atika da Hauwa suka tafi aka kai ta asibiti. Nan ko aka karɓe ta suka shiga bata kulawa, sai da Hajiya Nazifa ta tabbatar da komai yayi daidai, har an bata gado an kwantar da ita ta samu bacci, sannan ta yi musu sallama ta fita ta tafi gida. Bayan ta kira Faruk ta sanar da shi komai yayi daidai. Kwanan Inna Atika 6 a asibiti ta samu sauƙi sosai, aka sallame ta suka dawo gida. Zuwa lokacin kuma Musin da ke kula police station jikinsa ya tashi sosai. Dungulmin kafarsa ɗaya kuma ya kumbura ya yi suntum saboda rashin kulawa. Ga wani zazzafan zazzaɓi da yake kwana da shi yana tashi da shi, duk ya ƙara zugewa ya yi fayau da shi, ya sake fita a hayyacinsa. 'Yan sandan kuma suka ki ɗaukarsa su kai shi asibiti, sai da kafar tasa ta fara wari sosai, alamar ta ruɓe, har warin ya soma damun su, sannan suka kwashe shi a wulakance zuwa asibiti. Nan ma sai da ya sha wulakanci kafin a karɓe shi aka kwantar da shi, suka ɗaura masa drip. Nan suka ce sai an kawo kuɗi kafin za su sake yi masa aiki. Wanda duk wannan abin da yake faruwa ko kaɗan Inna Atika ba ta da labari, duk da ita ma ta kanta take yi. Sai da ya kwana 3 a asibiti, lokacin jikinsa ya ƙara yin tsanani sosai, don ɗaya kafar ma ta kamu har ta fara tsutsa. Sannan wani ɗan sanda ya je gidan yake gaya musu. Lokacin da suka zo kuwa sun iske jikin ya ƙara tsanani sosai, sai juye-juye yake yi. Yana ganin su ya shiga miƙo musu hannu yana haki, da alama dai su zo gare shi. Inna Atika na ganin haka ta juya ta fice da sauri, ta zauna akan benci tana kuka. Hauwa da Hannatu kuwa su ma kukan suke yi, yayin da suka mika masa hannunsu ya riƙe gamgam yana kallon su, hawaye yana kwararo masa. Suna cikin haka wani likita ya shigo ya ce duk su fita zai duba shi. Cikin sanyin jiki da na zuciya suka saki hannayensa suka fice suna waiwayensa, yayin da shi ma yake bin su da kallo. Hawaye yana ci gaba da zubowa daga cikin idanuwansa har suka fice daga ɗakin, bai ɗauke idanuwansa daga kansu ba. Ko minti ɗaya ba su yi da fita ba ya fara wani irin fusge-fusge yana shakuwa, ga wata zufa da ke tsiyayo masa ta ko'ina. Lokaci ɗaya ya yi wata irin miƙa haɗi da ajiyar zuciya kafin wuyansa ya langwaɓe ya yi gefe. Ganin haka ya sa likitan da sauri ya cire masa ƙarin ruwan da ke jikinsa ya fice da hanzari. Sai Inna Atika na ganin sa suka miƙe tsaye da sauri suna tambayar sa lafiya, ya ce sai dai haƙuri, Allah ya yi masa rasuwa. Wani irin kuka lokaci ɗaya Hauwa da Hannatu suka fashe da shi, yayin da Inna Atika kuwa ta zame ta zauna a ƙasa tana maimaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka Hussein, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa ka huta, ya kai haske da ni'ima kabarinka, Allah ya yafe maka kurakuranka. Haka ta yi ta maimaitawa tana faman zubar da hawaye. Sai yamma lilis bayan sun gama dukkan wani cuku-cuku sannan suka samu aka ba su gawarsa suka nufo da ita gida. Nan aka yi masa wanka aka shirya shi tsaf kamar yadda addini ya tanada, kana aka sallace shi a nan ƙofar gidan Inna Atika aka ɗauke shi don yi masa rakiya zuwa gidansa na gaskiya. To dama haka rayuwa take. Yau dai ga Musin Allah ya karɓa abinsa. Bayan duk irin abin da ya dinga shukawa yana abubuwan da ya ga dama, sai ga shi a lokaci guda Allah ya ɗauke abinsa kamar ba a taɓa yin wani mai kama da shi a doron duniya ba. Allah ya samu dace. Sai da aka yi uku sannan Faruk ya ji labarin mutuwar Musin. Aiko sosai abin yayi bala'in taɓa shi, dan duk abin da Musin ɗin yayi masa sai da ya ji mutuwarsa ta dame shi, ta kuma tsaya masa a rai, kuma yayi masa addu'a sosai da fatan dacewa. Ita ma Fa'iza a ɓangaren ta sosai ta ji mutuwar Musin ɗin kuma ta yi masa addu'a, sannan ta ce ta yafe masa dukkan abin da ya mata a rayuwa. Don ana sanar da ita mutuwarsa, dukkan abubuwan da ya dinga yi mata suka riƙa dawo mata kamar a lokacin suke faruwa. Bayan shekaru 3 abubuwa da dama sun faru na farin ciki da aka san haka, wanda na farin ciki ya fi na bakin cikin yawa, domin a shekarar da ta wuce ne Faruk ya samu ƙarin girma, nan suka tattara suka koma Lagos, inda suke zaune a Navy Town. A waɗannan shekarun Faruk ya ƙara zama babban mutum magidanci, ga arziki ya ci uban nada. Haka Fa'iza a wacce yanzu ta koma Hajiya Fa'iza, tuni Faruk ya buɗe mata manya-manyan shaguna har guda 5 a Central Market Kaduna, sannan ya zuba mata kayayyaki. Kuma ta hada da na Arif wanda Hajiya Nazifa ta bashi lokacin haihuwarsa, ta samu wasu amintattun yaran abbanta suna kulan mata da su. Sai dai ko da yaushe a tura kuɗin ciniki account ɗinta, sannan idan ana son wani abu ta ba da oda a kawo. Dan Faruk ya ce baya son matarsa ta dinga fita ƙasar waje, saboda haka ta haƙura sai kawai take ba da saƙo. Hatta da mahaifiyarsa Hajiya Nazifa ita ma a kasuwancin nata ya ƙara haɓaka, dan yanzu ta daina fita ƙasashen waje, tana nan gida Najeriya, sai dai komai take so ta yi oda a can ta sa a kawo mata nan. Inna Atika kuwa babu abin da ke shiga tsakaninta da Faruk sai godiya da fatan alkhairi, dan komai ya gama ɗauke musu shi. Hannatu da Hauwa'u kuwa tuni Faruk ya mai da su makaranta yana ɗaukar nauyin karatunsu.
Ita ma Hannatu zuwa yanzu ta daɗe da haƙura da Faruk ɗin, tunda ta san ba samunsa za ta yi ba don ya fi ƙarfinta. Haka iyayen Fa'iza su ma komai na jin daɗin rayuwa Faruk ya ƙara wadata su da shi. Rayuwa ta yi musu kyau sosai, abin dai sai wanda ya gani. Arif na da shekaru 3 cif cif, inda har ya fara zuwa makarantar 'ya'yan sojojin da ke cikin bariki. Fa'iza ta sake samun wani cikin, murna a gurin Faruk da Arif kamar me, dan sai da Faruk ya yi mata kyauta ta musamman saboda tsantsar farin ciki. Ta haifi 'yarta 'ya mace, ta ci sunan Hajiya Nazifa, za a dinga kiranta da Aslamiya. Tana da wata 10 Fa'iza ta sake samun wani cikin wanda ta yi kuka sosai domin ba haka ta so ba. Hajiya Nazifa ko da Faruk murna suke yi abin su. Lokacin da cikin ya kai wata 3, Hajiya Nazifa ta zo Lagos sarin kaya, da za ta koma ta ɗauke Aslamiya ta tafi da ita Kaduna. Cikin na da wata 8 dukkaninsu suka tafi aikin hajji. Hajiya Nazifa, Hajiya Umaima, Momin su Fa'iza, Alhaji Bukar, Inna Atika, Faruk, Khadija, Hafsat, Hibba da kuma Arif da Aslamiya. Fa'iza ita kadai kawai aka bari a gida, sai wata kanwar momin su Mama Fatima wacce mijinta ya rasu, ita ce ta zauna da ita har suka dawo. Lokacin da suka dawo cikinta yayi girma sosai, yayi katoto. Sun dawo da sati 3 ta haifi santalelan katon ɗanta namiji mai kama da mahaifinsa sak kamar Arif, wanda ya ci sunan mahaifinta Bukar, suna kiransa da Sayyid. Sayyid na da wata 15 ta yaye shi, kana suka soma shirye-shiryen bikin Khadija inda za ta auri wani Nasir ɗan ƙanwar abbansu da ke can Gombe, shi kuma yana aiki ne a garin Kano. Tun ana saura kwana 2 biki, su Fa'iza suka tattara ita da yara suka nufi Kano, inda suka bar Faruk shi kaɗai a gida. Dan shi sai ana igobe biki da yamma sannan zai taho. Sun je da kwana ɗaya, a washe gari Hajiya Nazifa da Inna Atika su ma suka ƙaraso. A ranar da Hajiya Nazifa ta zo da yamma kuma Faruk ya ƙaraso shi ma. Washe gari kuwa ka ɗaura auren Khadija da angonta Nasir, inda aka zarce da shagalin biki ba kama hannun yaro. Da dare kuma aka kai amarya Khadija tsaftataccen gidan mijinta da ke Coach Road a nan cikin garin Kano. An gama bikin da kwana ɗaya, washe gari Fa'iza da Faruk suka tattara da 'ya'yansu suka bi jirgi suka wuce Lagos, inda ita kuma Hajiya Nazifa direban ta ya ɗauke su a mota, ita da Inna Atika suka koma Kaduna. Tana zaune a bakin makeken gadon su ɗaure da tawul a ƙirjinta, wanda da alama fitowarta daga wanka kenan. Tana goge jikinta da wani ƙaramin tawul da ke hannunta. Faruk da ke kwance kudindina cikin tattausan bargo ta juya ta kalla tana taɓe fuskarta. Lokaci ɗaya ta miƙa hannunta tana janye bargon a hankali cikin shagwaɓa tana faɗin, "Ni dai ka tashi." Cikin baccinsa ya buɗe ido yana kallonta hankali tashe. Ya miƙe zaune da sauri yana faɗin, "Habibti, wai lafiya? Menene ya faru ne?" Bata tanka masa ba, ta sake fasa kukan shagwaba tana murza kafafuwanta a ƙasa cikin tabara tana faɗin, "Ni dai zafi nake ji kuma na yi wanka amma har yanzu ban daina jin zafin ba." Idanuwansa cike da bacci yake kallonta kafin ya jawo ta jikinsa yana faɗin, "To ko dai ko dai," ya faɗa yana tsare ta da idanunsa. Kan jikinsa ta haye tana faɗin, "Ko dai me?" Murmushi ya saki yana ƙara gyara mata kwanciya a jikinsa, yana wasa da gashin kanta yake faɗin, "Anya ba ƙani ko ƙanwa Aslamiya ta samu ba kuwa?" Ya faɗa yana kallonta. Kwabe fuskar ta yi tana faɗin, "Ni yaushe na ce maka ciki gare ni?" Ya ce, "Oh, sai kin faɗa sannan zan gane, ai na riga da na gama ɗago abuna." Ta ce, "Ni dai bani da komai." Bata ankara ba ta ji ya ƙara janyo ta jikinsa. Baki ta buɗe tana kallon sa, sai ta fara tura shi tana sakin kukan shagwaba. Shi kuwa Faruk yana dariya yana faɗin, "Ai dole ne a yi wa Sayyid ƙani, ko kina so ko ba kya so." Sun dabi lokaci a haka, kana Faruk ya kalli cikin ƙwayar idanta ya ce, "Habibti, ina matuƙar son ki da ƙaunarki, Allah ya yi miki albarka." Ya faɗa a cikin sanyi tare da rungume ta. Cikin farin ciki ita ma ta rungume shi kamkam a jikinta tana faɗin, "Ni ma ina matuƙar ƙaunar ka mijina, kuma ina alfahari da kai." Ta faɗa a lokaci ɗaya tana sakar masa wani shaumin murmushi. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta muku wani littafi mai suna Abokin Mijina, wanda Aisha Muhammad Alto ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku kuma za ku yi amfani da darasin da ke cikinsa. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi da kuma ku kanku da kuka bibiyi wannan littafi tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Da fatan Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan littafi, kurakuran ciki kuma Allah ka yafe mana. Kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da darasin da ke cikin wannan littafi. A madadin Mujtaba Abdulrahman da Abdulbasit Abdulmumin, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin na gaba.
Eh, soyayya daɗi ta sani ina yin kauɗi. Sanadin tasilarta ta sani ina ta zumuɗi. Yar filla na samu da ganin ta ta iya taɗi. Da kimi aure a gida na ya zamkin tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.